A'udhu billah, bismillah, alhamdulillah, masha Allah, jama'a assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a waɗannan shafuka masu ɗauke da suna Gwani Mai Ismi Foundation, ma'ana wato shafi mu na Facebook page ɗinmu kenan mai suna Gwani Mai Ismi Foundation, sai kuma YouTube channel ɗinmu shi ma dai mai suna Gwani Mai Ismi Foundation, sai TikTok shi ma mai ɗauke da suna Gwani Mai Ismi Foundation. Lambar da muke amfani da ita ta shafin mu WhatsApp da Telegram, wanda ita ce lamba kaɗai da muke amfani da ita, kar wani ya baka lamba ko wata ta baki lamba, wani ya baki lamba a ce lambar Gwani Mai Ismi Foundation ce, ba lambar shi bace. Lambar dai da muke amfani da ita shafin mu na WhatsApp da Telegram ita ce +234 81 33 33 22 89, ma'ana alamar tara plus kenan, 234 81 33 33 22 89. Ita kaɗai ce lambar da muke amfani da ita shekara da shekaru ta shafinmu na Gwani Mai Ismi Foundation. Don akwai waɗanda suke buɗe wasu shafuffuka da sunan Gwani Mai Ismi ko Gwani Mai Ismi Foundation, suna cutar mutane ko kuma suna cewar su ne Gwani Mai Ismi Foundation ko suna da alaƙa da ni. Ƙarya suke yi, ba ni ba ne, kuma a kiyaye. Shafinmu dai na wannan page ɗin, kana so ka tabbatar, akwai followers, ma'ana mabiya, sama da mutum 64,000. Yanzu akalla akwai sama da mutum 64,000 waɗanda suke bibiyar mu a shafinmu. Duk wani shafi da ka gani wanda bai tare da wannan adadin mabiyan, to ba shafinmu ba ne, sai a kiyaye sosai. Kuma lambar mu ita ce mai 08133332289, ma'ana 08133332289 +234 81 33 33 2289. Insha Allah rabbi za mu ɗora, za mu shiga wata fa'ida mai girman gaske saboda yanayi da muke ciki. Muna tare da ɗan uwa wanda muka malakabi da Majazubul Faida, Malam Usman. Akramakallah, bari mu zo mu ji yau wace fa'ida, ko in ce a wannan karan da wani sirri za mu buɗe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim.
Amin.
Salatan tamla'u al-azl al-abada zamanan wa makanan madrubatan fi kulli adadin bi adadi ma fi ilmika ya wahid ya ahad. Yau Allah ya kawo mu wannan rana, yawmin Khamis, ranar Alhamis.
Na'am.
Game da ci gaba ga Asma'illah al-Husna da muke bayyana ma 'yan uwanmu, saboda irin halayen da ake ciki a wannan ƙasa tamu da kuma sauran ƙasashen duniya.
Na'am. Na'am.
Kowa ya sani a cikin wannan lokaci abubuwa sun yi tsada ga rayuwa ta kowane hali, to kuma abubuwa ba su tafiya dole sai da yalwar.
Na'am.
Saboda haka sai muka ga ya kamata lalle mu cira wani ismi daga cikin sunayen Allah wanda ya daidai da wannan buƙatuwar.
Na'am. Na'am.
Saboda shi ismi dama Allah ya kakasa ismayensa dama da yawa.
Na'am.
Akwai na zahiri, akwai na baɗini ma.
Na'am.
Saboda haka sai muka ce to bari mu kawo ismin da ya daidai da wannan lokacin da muke a cikinsa.
Na'am.
Shine ya kafilu muwassa'u lima khalaqa min adaya fadlihi.
Na'am.
To shi wannan ismi ana karanta shi ne adadi kaman guda uku.
Wato akwai adadin sugura, akwai wusta, akwai kubra.
Yawwa, Kubra.
Na'am.
To shi adadin sugra shine 444,000.
Na'am. Na'am.
Akwai 400 Da mata, eh, kamar yanda malaman hisabi suke cewa da mata.
444. Da mata kenan ko?
Sai kuma ɗai kalu, wato ainihin 3,219.
3,219.
Da sha tara, eh.
Na'am.
Ko kuma Babban adadi.
babban adadi. Na'am.
12,321.
Na'am.
To amma shi miftahul amal ɗin wajibi ne a ce duk wanda zai yi aiki ya zamo ya yi wa'innan miftahul amal.
Na'am.
Wani sai ya tsaya yi sallah nafila ya gama.
Na'am.
Wani kuma ba zai nafilar ba, zai yi mabuɗi, fatiha, istighfari, salatin manzon Allah, hailala.
Na'am.
Wani zai tsaya ne akan istighfari, hailala, abin nan, sai ya ci gaba da ismin.
Ya ci gaba, na'am.
To wannan shine ismin dai da za a karanta, zan ƙara maimaitawa.
Sannan a fassara mana ma'anarsa ba?
Sannan kuma za mu fassara ainihin ma'anarsa domin mai karantawa ya samu natsuwa, ya gane meye ake nufi.
Na'am. Ya samu natsuwa saboda Me ake faɗi ba?
Abin da ake ce makafi shine ma'isata.
Na'am. To.
Kai bawa dama da ka kusanci Allah ya kafi, ya wanda an ma'isata. To nan jam'i ne, ba naka kaɗai ba ne.
Na'am.
Sai aka ce ya kafiyal muwassi'u ko ya kafil muwassi'u.
Na'am.
To muwassa'un da shi za a karanta.
Na'am.
Ya kafil muwassa'u da fataha akan sinun.
Na'am.
Ya ma'isa kuma mai yalwatawa.
Na'am.
Gami ma'isa mai yalwatawa lima khalaqa.
Na'am.
Ga abin nan da ya talitta.
Na'am.
Wato mu ɗin nan da ya talitta mu yana yalwata mana kowane irin al'amari.
Na'am.
Dabbobi ne suna irin abincinsu ya yalwata musu, kuma haka kuma ya yalwata muku.
Na'am.
A mutane, aljannu su ma haka, mala'iku su ma da nasu irin abincin wanda ya ba su hima su ma.
Na'am.
Ya yi wannan nemin a ɗaya falali daga cikin kyautocin da yake basuwa na arzikinsa.
Na'am.
Wannan shine. Saboda haka shehun da ya ba da wannan ismi ya ce in an ka karanta aka ce muwassa'u da fataha akan sin, to Allah na yi ma mutum arziki, arziki kuma kyakkyawan arziki.
Na'am. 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 Na'am.
Min indihi, kuma Allah zai kawo mashi arziki daga wajensa.
Na'am.
Ta inda hanyar da ba shi tsammani kawai kwatsam sai ga ce gashi.
Na'am.
Min inda kenan. Sai mutum ya ce alhamdulillah. Wastagana, har ma Allah zai sa mutum ya ji ya wadatu anil khalqi, ga barin kowace talitta ma bai buƙata kowa. Wa agana qalbahu, kuma za a wadatar da zuciyar shi.
Na'am.
Za a wadatar da zuciyar shi, amma su ga abin da ba Allah ba. Akwai yaushe zuciyarka da za ta nemi wani abu kawai sai ta tunkari Allah, Allah yi kaza.
Na'am.
Allah na yi sai kuma ya kawo maka ta hannun bayin.
Na'am.
Saboda me? Saboda ka ta'allaku da shi din. Kuma ka san shi ne mai ba da kyauta, kuma shi ne ma'isarka.
Na'am.
Kuma shi ne mai yalautawa.
Shi ne mai yalwatawa.
Saboda haka muna fata waɗanda suka saurare mu.
Adadin an mun ce na sugura shine 444.
Wato ma'ana ƙaramin adadi.
Ƙaramin adadi.
444.
Sannan adadi na tsakiya.
Shine ainihin 3,200 da ainihin 19.
3,000 19.
Ɗaya kalu kenan.
Sai kuma babban adadi.
Babban adadi shine 12,321, shi ake yi kwana 12.
Yawwa.
Wa'ancan saura kuma lazumuka ne zaka iya ɗauka kullum ka yi.
Na'am, amma shi wannan dai ana iya ɗaukar shi kwana 12.
Kwana 12.
12,321.
Yawwa, to amma a su asma'u suna buƙata idan aka gama kar a tsaya, a ci gaba da yi, a ɗauki ƙaramin adadi.
Ko da ƙaramin adadi ne.
A ɗauke shi kaman 444.
444. Masha Allah. So a ɗan ƙara karanta a ƙarshe kafin mu.
To ya kafil muwassa'u.
Muwassa'u.
Lima khalaqa min adaya fadlihi.
Na'am.
Ya kafil muwassa'u lima khalaqa min adaya fadlihi.
To masha Allah, alhamdulillah. Muna godiya sosai da waɗanda suka mana addu'a da fata alkhairi, kuma Allah ya sauƙaƙa ma bayinsa, Allah ya buɗa ma kowa, Allah ya tabbata mana da alkhairinsa. Allah amin summa amin. Gwani Mai Ismi Foundation, masha Allah.